Masu kallo, barkanku da warhaka. Yanzu haka kamfanoni masu zaman kansu na ƙasar Sin suna ƙoƙarin ingiza ƙaruwar cinikayyar waje bisa goyon bayan sabbin fasahohi na zamani. A cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. A karon farko kamfanoni masu zaman kansu na ƙasar Sin sun shiga sahun gaba a ɓangaren cinikayyar waje na ƙasar a shekarar 2024. Alal misali, a bara, adadin kamfanoni masu zaman kansu na birnin Shenzhen da ke kudancin ƙasar Sin ya kai miliyan 2,623, waɗanda suka samu sabon ci gaba a ɓangaren masana'antun sarrafa kayayyakin kiwon lafiya da sabbin makamashi da jirage masu tashi kusa da doron ƙasa. A sa'i ɗaya kuma sun fitar da ƙarin kayayyakin da suke samarwa zuwa ƙasashen ƙetare. Kana sabbin alƙaluman da babbar hukumar kwastam ta ƙasar Sin ta fitar sun nuna cewa a cikin watanni 5 na farkon bana, kwatankwacin adadin kuɗin kayayyakin shige da fice na kamfanoni masu zaman kansu na ƙasar Sin ya kai dalar Amurka triliyan 1,435, adadin da ya ƙaru da kaso 7% a kan makamancin lokacin bara. Madala masu kallo, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.